بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, bayan haka ‘yan uwa al'ummar musulmai, na mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan dare mai albarka, wanda dare ne na ranar Asabar, rana ta Juma'a kenan, wanda shine 16 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1400 da ainihin 44, wanda shine ya daidai da 6 ga watan 5 Mayu na 2023 miladiya. Kamar yadda 'yan uwa za su gani title nan da kuma suna na wannan channel mai albarka wadda take Madabo TV. Wasu da dama ba za su san Madabo ba, to wata unguwa ce a garin Kano wadda ta shahara da ainihin malamai, musamman ɓangaren abin da ya shafi fiƙihu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ji kan magabata. Wanda ɗaya ne ni daga cikin jikoki na wannan unguwa, duk da ba a ciki na taso ba, to amma dai unguwa ce ta iyaye da kakanni, to sai ya zama tashar za ta ci sunan wannan ainihin unguwa mai albarka wadda alkhairanta suka yi yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Abu na farko, kamar yadda na sa title na manufa ta buɗe wannan ainihin tasha, ni ne Aliyu Ibrahim Abubakar, ɗan uwanku, ɗalibin ilimi, almajiri, wanda ainihin manufa ce ta alkhairi kuma wadda za ta taimaka mana mu gudu tare mu tsira tare, abin da ya shafi ilimin addinin musulunci, wanda shine wajibi akan dukkanin ɗan musulmi ya zama yana da masaniya akan abin da ya shafi addininsa. Duba da wannan zamani ne wanda kafofin yaɗa labarai suka yi yawa da sadarwa da kuma abin da ya shafi haka, wanda ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana kuma zai tambaye mu a kanta. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im." Sahabbai magabata, wani daga cikinsu ya sha ruwa ko kuma madara ce mai sanyi, ya ji daɗi a ransa, sai ya koma gefe ya jawo wannan ayar, yake cewa lallai Allah zai tambaye ku bisa ni'imomi da ya yi muku. To ni'imomin Allah la tu'addu wa la tuhsa, musamman a wannan zamani. Allah muna yi maka godiya, duniya ta zama a tafin hannun mutane, kana ɗakinka, kana kwance a kan gadonka, za ka ratsa duk inda kake so kuma ka yi linƙaya, ka gano abubuwan da kake buƙata. To ya kamata ka yi amfani da wannan dama wajen abin da zai amfane ka, ya zama kana da diraya, kana da ilimi, kana da sani akan addininka, kama daga hukunce-hukunce na ibada, tun daga tsarki, yanda za ka gyara sallarka, da kuma abin da ya shafi uwa uba aƙida, tauhidi, wanda malam mai Ahlari, Allah saka masa da alkhairi, a farkon littafinsa, duk da littafin fiqh ne, yake cewa: "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi dinahu." Yake cewa abin da yake zama wajibi, abu na farko ga dukkanin wani mukallaf wanda ya zama shari'a ta hau kansa, ya kai munzali wanda ya zama ainihin hukunce-hukuncen shari'a sun hau kansa, to abu na farko da mutum zai mai da hankali a kai shine ya inganta imaninsa. ‘Yan uwa, mu inganta imaninmu, sannan mu san abin da za mu kyautata addininmu da shi. Saboda haka manufa ce ta alkhairi, tashar mu ce, tashar ku ce, a yi subscribing, a kuma taya mu yaɗawa, da izinin Allah har alkhairin ya ainihin zagaye ainihin waɗanda suke sauraron mu, waɗanda suke fahimtar yaren Hausa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Manufa ce ta karantarwa, wayarwa game da abin da ya shafi rayuwa da addini. Saboda haka inda kuka ga mun yi ainihin ba daidai ba, ƙofa a buɗe take, da izinin Allah a ajiye mana saƙo, ko ma dai hanyoyi dai na sadarwa duka ga su nan a buɗe, ko kuma wasu shawarwari da yanda za a inganta tafiyar, da kuma dai dukkanin wani mai gudunmawa wanda yake so shi ma a zo a tafi ɗalibin ilimi, da izinin Allah ƙofa a buɗe take. Allah ya mana jagora. Za mu kawo karatukan malamai ne, abin da ya shafi mu ɗin mu zo mu ƙaru juna Ko kuma wata matsala, musamman kwanan nan matsaloli na aƙida da suke damun mu a cikin al'ummar mu. Wani malami, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya faɗa aƙida ingantacciya ta musulunci, ya zamana an yi ca a kansa, wato lallai akwai aiki kenan akan mutane. Ya zama wajibi a koma a durƙusa gaban malamai a san addini, ko kuma a bibiyi hanyoyi masu sauƙi, ko baka tashi da ƙafarka ka tafi ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya sahale maka hanyoyi na riskar ilimi, kuma sun yi sauƙi sosai da sosai a wannan zamani. Na yi wancan bidiyo na farko wajen minti 6, ashe ba a sauraro, babu sauti gabaki ɗaya. Wannan ya sa dole sai da na sake yin wannan da kuke gani kuma muke sauraro. Ina tunanin kusan dai saƙon da nake so na ainihin isar wa 'yan uwa kenan, shine na manufarmu ta buɗe wannan tasha mai albarka ta ainihin Madabo TV. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace kuma ya karɓa mana ayyukanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.